Ya kamata jama'a su fahimta, tun ranar buɗe masallacin nan jama'a suka fahimci akwai lauje cikin naɗi. Sauya suna, bacin sauya suna aka zo ainihin abin da aka tafi a kansa kowa ya sani, marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa da rahama, shi ya naɗa Sheikh Muhammad bin Usman. An yi hijira daga can an dawo nan, sai kuma aka zo aka juya aka ɗauko wanda bai da alaƙa da Masjidus Sahaba tsawon shekara 23 da aka asasa. Kar ka manta, Masjidus Sahaba tana da Board of Trustees, tana da kwamitin masallaci babba da ƙarami, amma ba wanda aka ɗauka a ciki. Waɗanda ake cewa an shigar da su 'yan kundila mutum biyu ne rak, kamar yadda mai magana ya magana. Masallacin a ina yake? 'Yan kundila ba su da haƙƙi? Ka zo ka sauke Sheikh Muhammad bin Usman, kai fada sarki ne?
Yanzu an sauke shi daga limanci ne?
A ga takarda nan tana ta yawo, an zo an faɗa an ce an dakatar da shi. Maslaha shine mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa.
Ma'ana ayya kenan.
Abu a ɗauki masallaci kacokan a danƙa ma Sheikh Muhammad bin Usman saboda da sunan Masjidu Sahaba aka wannan. Haka duniya take faɗa. Sunana Shamsuddin Suleiman, wanda aka fi sani da Al'arabi, ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Muhammad bin Usman, hafizahullahu ta'ala.
To, me ke tafa da kai wannan fili mu, Malam Al'arabi?
Eh, wato wakilci ne daga cikin ɗaliban malam, wanda gungu na ɗaliban malam suka turo ni na zo na isar da wani saƙo, mu warware wata shubuha da wani bawan Allah ya zo wannan fili ya yaɗa ta ga abin da ya shafi haƙƙin masallacin malam, sabon masallacinsa na Sahaba, wanda malam ya yi huɗuba Juma'ar da ta gabata sati guda kenan, ya faɗi irin zaluncin da ake masa da abubuwan da yake fuskanta na ƙasƙanci. Bacin an gama huɗuba an idar da sallah lami lafiya ƙalau, wannan bawan Allah ya tada husuma a wannan masallacin ta yanda ya miƙe zai yi ta'aliki akan abin da malam ya faɗa. In ka so ka ce ya ƙaryata malam, ya ce abin da aka yi ai ba a yi zalunci ba, har ya so ya fake da wasu daga cikin malamai, wataƙila kiran sunan wannan malaman zai sa jama'a su ga eh fa ba a yi zalunci ba. Wannan abin sai ya hargitsa jama'a masallata. Bidiyo yana kan online, jama'a suna kallon sa, sun san kuma me aka yi, masallata sun san me aka yi.
To, daga cikin bayananka misali, wani da yake kallon mu zai iya cewa bayan wakilcin ɗaliban malam, kamar in ka faɗi wani abu kamar zai dace da ƙila ra'ayin malam ko? Na'am. To, su waɗannan mutane so suke wai su ji wani abu aka yi na zalunci wanda malam suke gani ya duƙunƙune bai faɗa baro-baro ba.
Zalunci ai ƙarara yake. Na farko an zo an samu malam kan cewa masallacin nan da kake ciki za mu faɗaɗa ma shi. Malam ya ba da aminci.
Masallacinsa na baya kenan?
Masallacinsa na baya.
Sahaba?
Na Sahaba. Ya ba da aminci. Abubuwan da suka sa ya ba da aminci su ne kamar haka. Na farko an biyo masa ta hannun wani cikin malamai. Kaga dole ya aminta da malami. Aka biyo ta hannun wani daga cikin malamai aka ce malam ka zo, ga wani bawan Allah yana so zai faɗaɗa ginin masallacinka. Bacin nan kuma aka nufaci faɗaɗa ginin masallaci a inda malam yake jagorancin sallar idi shekara da shekaru a wannan wurin. Aka zo kuma aka kafe allo wanda duniya ta gani. Da aka musanta aka ce ai propose wannan aka ce niya Sahaba ko kuma menene, gashi nan gashi dai duniya ana ta dawo da allunan. Shi yasa Bahaushe ya magana mai daɗi ya ce ajiya maganin wata rana.
Yanzu maganar masallaci ne abin da kuke gani an yi zalunci ko akwai wasu kasancewar ba iya wannan maganar da aka jiyo malam yana yi a baya ba?
Eh, abubuwan da muke gani mu kanmu muna kallon su suna da dama. Na farko dai marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, shine ya naɗa a Sheikh Muhammad bin Usman a matsayin babban limami na Masjidu Sahaba. A wannan gabar kuma aka zo aka ce a limaman nan duk sun zama matakin su ɗaya. Ta yanda aka shigo da wani cikin limaman wanda baya cikin tsarin wancan tsohon masallacin, aka shigo da shi, aka gabatar da shi a ranar da aka yi taro ga baki ɗaya ya ja sallah. Duk wanda ya halarci wurin nan ya ga me ya faru. An rubuta takarda an miƙa wani cikin manya, bawan Allah ya ƙi karantawa, ya ce formalities ne wannan. Sannan mun ga yadda wani daga cikin malamai ya yunƙura ya tashi ya fice, ba a yi sallah da shi ba. Wato ya fahimci kan cewa yanayin akwai wuru-wuru da abubuwa da dama.
Yanzu idan waɗannan kuke gani an yi a matsayin zalunci, a baya wasu ma sun ji abin da malam ya gabatar kafin ya bar tsohon masallacin sana Masjid Sahaba, cewar daga wannan rana ta Juma'a ya rufe sallah a nan, ya koma sabon masallaci da ya kira a Masjidu Jami'ur Rahma. Ba ka gani kamar
Bai kira shi Masjidu Jami'ur Rahma ba.
Me ya kira shi da shi?
Sabon masallacin Juma'a mu na Sahaba. A kira shi da Masjidu Jami'ur Rahma, wannan shi ma zalunci ne. Ga
Yanzu ya sunan masallacin shi sabo na Kundila?
To gashi nan sun rubuta.
Me suka sa masa?
An karya alkawari wanda duniya ta shaida.
Na'am.
Sannan daga cikin abin da zan ƙara jan hankalinka akai shine kan cewa ko kuma masu sauraro, jama'a su gane tudun da aka bi wurin assasa wannan masallaci. Ba gini ake kallo ba, ba ruwan Allah da gini, abin da aka yi dan Allah shi ake kallo. Amma jama'a su fahimci kan cewa yanda aka bi aka samar da wannan wurin, an zo an makala sunan Masjidu Sahaba, bacin an makala sunan Masjidu Sahaba, ga rikicin da hukumar masallacin Sahaba ta sha da waɗanda ba musulmai ba. Aka zo kuma aka shiga rikici da wasu mazauna Kundila, tsiraru mutane 23, wanda a halin yanzu da nake ma magana an ɗauko biyu daga cikinsu an shigar da su cikin kwamitin wannan masallacin, sabon masallaci. To ta yaya Sheikh Muhammad bin Usman da almajiransa da masoyansa a duniya za su fahimci kan cewa wannan an nufaci gaskiya a cikin lamarin nan?
A baya tun daga tsohon masallacin malam na Masjid Sahaba, an ce abu ne na shugabanci, akwai shugabannin masallaci, su kasancewar an yi shi ne ƙarƙashin a wata gidauniya ko foundation mai suna ita wannan Sahaba. Ba ka gani tun da fara kafin a zo wannan gaba da ake cikin akalla watanni da yawa kafin a malami ya zo ya wannan koki na cewar an zalunce shi, ba ka gani me yasa tun a baya bai yi wannan ba, kasancewar kila da za a fi shawo kan lamarin?
Duk wanda ya san malam ya san malam mutum ne mai haƙuri. Cece kuce da zaka ji ana yi a social media ga abin da ya shafi ahlus sunna ko waɗanda ba ahlus sunna ba, malam baya tsoma baki. Malam dattijo ne.
Amma me yasa sai yanzu?
Sarkin haƙuri. To ai shi mumini kamar yadda yake faɗa, lokaci yayi da a daina rufe abubuwa. Ya kamata jama'a su fahimta. Tun ranar buɗe masallacin nan jama'a suka fahimci akwai lauje cikin naɗi. Sauya suna, bacin sauya suna aka zo ainihin abin da aka tafi a kansa kowa ya sani. Marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa da rahama, shi ya naɗa Sheikh Muhammad bin Usman. An yi hijira daga can an dawo nan, sai kuma aka zo aka juya aka ɗauko wanda bai da alaƙa da Masjidu Sahaba tsawon shekara 23 da aka asasa. Kar manta, Masjidu Sahaba tana da Board of Trustees, tana da kwamitin masallaci babba da ƙarami, amma ba wanda aka ɗauka a ciki. Ba wanda aka ɗauka a ciki. Barin dare aka zo aka sake wasu abin mamaki, abin mamaki. Waɗanda ake cewa an shigar da su 'yan Kundila mutum biyu ne rak, kamar yadda mai magana ya magana. Masallaci na ina yake? 'Yan Kundila ba su da haƙƙi? Sauran unguwanni kewaye da Kundila ba su da haƙƙi? An yi limamin fada da asuba zai baro wata unguwa can kusa da BUK ya tafi Kundila ya je ya ja sallah. Anya an nufaci zaman lafiya kuwa? Anya gaskiya aka nufata a wani abu? Sannan kuma waɗanda suka yi yaƙi da masallacin nan suka rubuta hukuma takarda ba sa goyon bayan ginin masallacin nan, a ɗauko su kuma a yanzu a sa su a cikin kwamitin. Sannan naɗin da Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa da rahama, yayi, an mai da limamin ƙasa, ba shine babban liman ba, wanda adalci a mallaka mai masallacin gabaki ɗaya, saboda yana da me, yana da tsarinsa. Kuma ka zo ka ce shaiɗan ya shigo ciki, ai Qur'ani ya faɗa akwai shaiɗanu cikin mutane, akwai shaiɗanu cikin aljanu. To wanne shaiɗan ne ya shigo ciki? Ai sai a buge shaiɗan ɗin in an san shi, ka a bashi ƙofa.
Idan muka
ƙarasa, aka zo an yi wannan turka-turka, an yi wannan turka-turka, kuma a zo a tsinci irin waɗannan a ciki. Sannan naɗin da mai martaba yayi, wa yake da hurumin warware wannan naɗin? Ka zo ka sauke Sheikh Muhammad bin Usman, kai fada sarki ne?
Yanzu an sauke shi daga limanci ne?
A ga takarda nan tana ta yawo, an zo an faɗa an ce an dakatar da shi. Kana da hurumin Kwamitin masallacin da aka ce ko kuma wanda ya gina yana da hurumin da zai sauke naɗin mai martaba sarkin Kano?
Suna ganin haka shine maslahar al'umma, kasancewar malam ya ɗauko wani abu ne da suke ganin kamar za a raba kan mabiya da sauran magoya baya.
A'a, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ta inda aka hau ai ta nan ake sauka. Kamata ya sai a koma fadar mai martaba sarki. Sannan ka sani.
Ba ka gani wannan suna gani dan ba a tsohon masallacin Sahaba ba ne wannan a Jami'ar Rahmani ba?
Ya ba a to me aka narkar aka mai da shi sabon masallaci? Me aka narkar? Yanzu kamar gidan Radio Freedom ce mallakin ka alal misali.
Wai kafin mu zo wannan gaba, tunda ka ce shi wannan sabon masallaci an mai sabon kwamiti da kuma board of trustees da sauran jagorori da kuma limamai.
A'a, a'a, misali zan buga. To bisa yardarwa aka yi wannan?
Da yardar malam suka ce an yi.
Suwa suka zauna suka Suwa suka zauna suka yi? Tambayar da za mu tura a nan, waɗanda tsohon masallaci bai da board of trustees? A hankali za ka fahimci kan cewa wurin da ya kai shekara 23 za a ce bai da board of trustees, bai da kwamiti, bai da tsare-tsare, a ce sai an zo an yi wani baya? Kai, da lauje cikin wannan naɗi.
A lokacin da aka ce shi bawan Allah da ya gina wannan sabon masallaci ya gina, da ya zo zai yi danƙa shi a hannun al'umma. An ce a jawabinsa cewa ya yi ya gina ya waƙaftar da shi ga al'ummar musulmai da ke jihar Kano ko kuma duniya baki ɗaya. Sannan aka zaɓo limamai guda huɗu, ciki har da malam wanda kusan shi ne aka sa matsayin shugaba. Sannan aka zaɓi wasu ranaku ko wata rana da malam ya ce yana so zai ci gaba da gabatar da karatunsa, aka ba shi wannan rana. Sannan aka ba malam dama na ya kawo malamin da zai riƙa jan sallar kamsu salawati. Malam ya kawo wannan. Ba ka gani su waɗannan al'umma da suka yi wannan zaman lafiya da kuma daidaito suke so da malam?
Da Allah, gidanka ne fa, kana ciki, sai wani ya zo kuka bisa aminci ya zo ma ta hannun amintattunka.
Wai yadda za mu fahimta, kar mu je ɓangaren misali.
Ina zuwa.
Idan maslaha ake so, baka gani wannan abu da suka yi kila maslaha ce ta sa suka yi haka?
Ina wata maslaha? Maslaha shine mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa.
Ma'ana ayya kenan.
Abu a ɗauki masallaci kacokan a danƙa ma a Sheikh Muhammad bin Usman saboda da sunan Masjidu Sahaba aka wannan. Haka duniya take faɗa. Ya koma ya ga comment ɗin da al'ummar musulmai suke, wanda son zuciya ba zai rufe musu ido ba. In kana maganar adalci, adalci shine ta inda aka hau ta nan ake sauka. An yi alkawari za a gina Masjidu Sahaba, an kuma zo an kafe, duniya ta gani, an yi alasanya alkhairi, an yi kyawawan addu'o'i, amma a ce za a bige da wannan.
Wani sai ya ce misali akwai wasu damammaki ko wasu al'amura da kuka kasa gudanarwa ne kasancewar masallacin ba kira shi da sunan masallacin Sahaba ba?
Yawwa, kamar maganar da ka faɗa. A'a, kamar maganar da ka faɗa kan cewa an ba wa malam dama ya kawo mutum ɗaya, don girman Allah in zan tambaye ka, a daɗewar Masjidu Sahaba da nasarar da ta ci, mutum nawa kake tunani suke jagorancin Masjidu Sahaba? Sai a ce an ɗauko mutum biyu rak an taho da su. Da adalci kai a wannan kana tunani?
Wai wani abin da zai ce na gefe.
A'a, am samun wannan. An sha wahala, mutane 100 ko ɗaruruwa, sai a ɗauko mutane biyu rak. Da adalci a nan? Ko samfulin za ka yi cikin mutum 100 ka ɗauko mutum biyu?
Yanzu Yanzu shi wannan sabon masallaci na Jami'ar Rahama da aka kira ko kuma kuke kiransa da sabon masallacin Sahaba. Akwai wasu damammaki na gudanarwa da malam ya rasa a wannan masallaci da ya sa ya taso da wannan maganganu yanzu, kamar me da me da me?
Na farko dai malam ya faɗa wa duniya kan cewa ga yanayin da ake ciki, kuma ya faɗa. Maganganunsa suna nan, kafafen yaɗa labarai sun yaɗa, suna nan, koyaushe za a ji.
Wai misali.
Na farko, shi ya assasa Masjidus Sahaba, aka zo masa ya aminta, mu ma muka aminta, daga baya kuma aka zo aka juye. Sunan da aka rene shi shekara 23 na wannan masallaci aka zo aka sauya. Na uku kuma unguwarsa aka zo, shi ya yi wahalar, ya yi tarbiyyar, ya yi gwagwarmayar, ya yi faɗi tashin wannan, a zo kuma a yi wannan. Don girman Allah, wa za a yi wannan? Wa za a yi wannan?
Wai in ka fahimci tambayar tawa.
Sannan magana ka ta farko, an ce waƙafi. A nan aka soma yin masallaci aka yi shi waƙafi? Sauran masallatan an yi haka? Ko ɗaya sai Sheikh Muhammad bin Usman?
Ai Wani sai ya ce a sauran masallatai ba ji shi ma wani daga cikin jagorori ya fito ya yi koke game da tsarin shugabancin masallacin ko limanci.
Me laifinsa? Yana nuna an yi abin da ya kamata kenan.
Yanzu kamar me da me da me kuke gani kun rasa a shi wannan sabon masallaci saɓanin Na baya da kuke ciki na Sahaba?
Abubuwa da dama.
Kamar me da me da me?
Jagorancin masallacin, a mai da haƙƙi ga waɗanda haƙƙi ya cancance su.
Idan ka ce jagoranci, kamar ka dunƙule ni, tunda a baya ma ka ce na Sahaba yana da board of trustee, yana da sauran shugabanni bayan malam da yake shugabancinsa.
To Masjidu Sahaba ce ta taso.
Kamar wane shugabanci kake so?
Wato ɗaki ya taɓa tashi ya bar rufi? Ɗaki ya taɓa tashi ya bar rufi? An taɓa yin haka? Ya za a ɗauki a ci moriyar ganga daga baya a yada koranta? An kalli structure malam da ya gina da al'umma da Allah ya bashi mabiya a duniya, da zalaƙa harshe, da yanda Allah ya yassare masa dattako da kuma iya tafiyar da al'amari, aka zo aka gini akan wannan, daga baya kuma aka zo.
Yanzu kana ganin wannan magana ko kuma wannan abu da malam ya tado da shi shine a maslahar ku al'umma mabiya da masu saura?
Sosai maslaha ce, jama'a su sani. Allah ta'ala cewa la yuhibbullahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. A Qur'ani amma ba ya daidai ba, Allah ya nuna kai me kai bayani.
To menene saƙonka na ƙarshe ga sauran al'umma?
Saƙonmu shine kan cewa jama'a dai sun san inda gaskiya take. Sannan kuma duk yanda waɗanda kuma suka kaucewa gaskiya su sani cewa akwai ranar da gaskiya za ta yi amfani. Sannan duk abin da mutum yake gani akwai ranar hisabi, a tsaya gaban Allah ta'ala. Sannan kuma a nan nake so na yi wata magana kan cewa waɗanda suke cewa, ko daga cikin wanda yake cewa fa ai wannan ba zalunci ba ne, shi ne fa aka samu wani daga ciki yake cewa malam ka bari wannan faɗan Allah ya yi maka. In ba rami me ya kawo rami? Malam ka bari wannan faɗan Allah ya yi maka. Eh, mun bari Allah zai yi. Mun san ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Kuma Allah yana tabbatar da adalci saboda ya haramta ma kansa zalunci. Kuma dai a jirayi lokaci. Allah zai bayyanar da gaskiya, zai bayyanar da kuma abin da yake shine adalci, shine daidai. Da duniya za su haɗu gabaki ɗaya su yi zalunci, a samu guda ɗaya da zai tsaya akan daidai, sai Allah ya taimake shi. Mu kalli Annabi Ibrahim. A saƙonmu na ƙarshe, jama'a a kwantar da hankali, malamai iyayenmu ne. Ya kama sunansu, amma mu wallahi kamar yadda malam ya faɗa, har yanzu muna kyautata wa malamanmu zato. Muna kyautata musu zato. Muna kyautata musu zato. Muna nan akan kyakkyawan zato tattare da su. Amma ya kamata yanda ya faɗi magana nan su barranta kansu.